Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziyatul Haq Usman Tahir ya gabatar muku a kowane mako. A wannan makon zaurenmu na Zo Mu Zauna ya karɓi bakuncin da Umar Faruk Muktar, gogaggen ɗan siyasa kuma tsohon ɗan Kwankwasiya. Malam Umar Faruk, barka da zuwa zauren Zo Mu Zauna.
Jama'a, assalamu alaikum.
Kwatsam sai muka ga duk da ya ɗan jima gwamnan ku na Kano ya dawo jam'iyyar ku ta APC.
Na'am.
Da ku 'yan Kwankwasiya ne tare kafin kai ka gudu, shi ma yanzu ya bari.
Na'am.
Sai dai kuma har yanzu yana saka jar hula. Ya ce su fati suka bari, jam'iyya suka bari, ba aƙida ba.
Na'am.
Me hakan yake nufi?
To, da farko zan fara da maganar kasancewa ta a baya ɗan tafiya wato na tsarin Kwankwasiya, da kuma kasancewar shi ma mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan Kwankwasiya. Yawanci dukkanin wanda yake neman ya koyi wani al'amari yakan je inda wato gindin maganin domin ya samu ilimi ingantacce ya kuma samu ƙwarewa. To, zamanmu tare da jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da dama daga cikin dukkanin wanda yake siyasa a jihar Kano, akwai abubuwa da dama da aka koya, musamman na jajircewa da ƙwarewa da wato bawa ita kanta siyasar lokaci da kuma wato kishi na al'umma da kuma kishin ita kanta jihar Kano. To, idan akan samu wasu lokuta da shi malamin da kansa zai zamana ya shayar da ɗalibansa ilimi, amma kuma kamar yadda ake cewa akan ɗauki faɗar malam, ba lallai a ɗauki aikin malam ba. To, idan aka kai wani mataki da ɗalibai suka soma gawurta, watakila sai ya zamana wannan makarantar dole sai su batta su koma wata makarantar domin samun ilimin da ya fi wanda suka ɗauka a baya faɗi ko wani abu makamancin To, yana kama da haka, domin akwai da dama mafi yawan lokuta idan wannan ba wai ƙoƙarin kushewa ba ce ko nuna gazawa ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, amma magana ta gaskiya, ko mutum ya so ko ya ƙi, idan ka zauna ka yi duba na tarihi, ka yi bita na abin da ya gabata, za ka ga cewa yawanci idan mutane suka gawurta suka kai matakin da su da kansu watakila sun soma zama shugabanni ko sun soma zama waɗanda sun kai su tsaya su ma a bisu, to zamantakewarsu a ƙarƙashin jagorancinsa takan yi wahala.
za a je university.
Idan ma an zauna, za a zauna ne dai irin ana zaune ana lallaɓa ana tafiya, amma ba zai zamana an yi zama irin wanda ake yi a baya ba. To, don haka ta tabbata kuma ta bayyana cewa shi Madugu jagora ne na mabiya, mabiya masu ɗimbin yawa, amma idan mutum ya ƙetare wannan matakin na wato irin tarin jama'a haka, to zai zamana in dai mutum zai zauna ya wa kansa saiti, ya wa kansa zaɓi, to zai ci gaba da girmama shi, yana daraja shi a matsayin wanda ya tsinci wani muhimmin alheri daga gare shi. Amma in dai wai domin ka samu ci gaba ne ko ka ƙetare kai nisa a wannan sabga, to zai yi wahala gaskiya mutum ya ci gaba da zama ƙarƙashin wannan inuwar. To, don haka wannan watakila aƙidar ta cewa a haɗu a taimaki al'umma, a saita al'umma, ƙila ita ce ta sanya wasu daga cikinmu har waɗanda ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna yanzu suka shigo jam'iyyar APC, sai suka ce bari su ci gaba da saka wannan jar hular domin ta zama wani tambari da zai dinga nuni da wannan aƙida da ake tafi a kanta ta kishin al'ummar jihar Kano da wasu al'amura da suka shafi wannan. Amma ba na tunanin wai kamar wani dalili ne na cewa ko sun manto zuciyarsu a can ko hankalinsu na can ko wani abu makamancin wannan. Sun saita alƙiblarsu a bisa abin da ya bayyana da kuma abin da kalaman suka nuna. Alƙiblarsu ta ɗauka, sun ɗau, sun hau turba ta jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
An ɗauko guguwar ADC, an ya haɗaka, fatuttuka sun haɗu sun zo wuri ɗaya, manya manyan Najeriya na arewa da ma na wasu sashen Najeriya sun haɗu an zo wuri ɗaya an zauna. Yaya kake ganin wannan haɗakar?
Da farko dai, kowace magana, kowace haɗaka ake yi kawo yanzu, gaskiya an makara.
Magana ta farko kenan. Domin idan mutum ya san tsari na siyasa, ya san cewa kafin kai tsari ya sauka daki-daki, ya isa ga matakin mazaɓa, ya isa ga matakin chapter, ya kai ga ɗaiɗaikun al'umma, ba ƙaramin aiki ba ne. Aiki ne da ya sanya za ki ga wani lokaci kamar irin jam'iyya irin jam'iyyar PDP, ko da duk da cewa an watse an batta, amma ta fi sauƙin sayarwa a kan wasu jam'iyyu. Domin me? Domin an yi mata aiki wanda an daɗe ana yin sa har ya kai ga waɗannan matakan. To don haka yanzu muna da jam'iyya irin jam'iyyar APC mai mulki, kuma ƙarƙashin jagorancin 'yan siyasa ƙwararru. To don haka zai yi wahala ka ɗauko wani aiki na siyasa yanzu ka ce wai a shekarar 2026 za ka kammala wannan aikin, za ka yi shugabancin matakai, sannan ka zo ka warware rigingimu da suke kotu, sannan ka warware rigingimu da suke tsakanin mai son shugabanci da wanda bai samu ba, duka da sauransu. Idan yanzu kika ɗauki misali, akwai waɗanda suka zo daga jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Wazirin Adamawa misali. Idan suka shigo jam'iyyar ADC, a tunaninsu idan kana sakataren jam'iyya a jiha, in ka shigo ADC za ka ci gaba ne, ko kuma ka ci gaba akan kujerar sakatare, ko kuma ka ɗaga ka zama shugaban jam'iyya, tunda janyo ka aka yi aka ce ku zo mu yi wani sabon aiki. To zai wahala a iya shigar ma da iya wa'annan mutanen, to kafin kuma ma a zo a tafi neman sababbi. To duka irin waɗannan abubuwan abubuwa ne da ɗaiɗaikun al'umma da irin waɗanda suke bibiyar siyasa a social media ba lallai ma suna da fahimtar cewa akwai waɗannan abubuwan ba, ba a kuma san tasirinsu ba a tsari na shiga zaɓe. To yanzu idan aka zo magana za a shiga zaɓe, sai kana da mutane 'yan jam'iyya da kuma wato mayaƙa waɗanda su ba shugabanci ne da su a jam'iyya ba, amma ƙungiyoyi ne da za su tallafa wa wannan jam'iyyar. To sai kana da su waɗanda sun jajirce, sun taho bilhaƙƙi, suna so a yi wannan aikin a kai ga nasara. To in har baka mallaki waɗannan mutanen ba a yanzu, to ni dai ban ga yadda za a ce wai zuwa watan ɗaya a shekarar 2027 wai za ka je ka shiga zaɓe ba.
Yanzu kana ganin ADC ba su da agent kenan?
A zaɓukan da aka yi a birnin tarayya na zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi, ƙaramar hukuma guda shida, mun ga abin da ya faru. Akwai akwatunan da babu ma inda aka miƙa wani sunan agent na jam'iyyar ADC. Kuma ba wai laifi ba ne, a'a, ba su da jama'ar ne, ba su da ita, babu wanda yake yin jam'iyyar. To ina za ka samu wanda zai maka agent? Agent wanda zai tsaya ne fa ko a mutu ko a yi rai, ganin ya kare ƙuri'un wannan akwatin. A jam'iyyar APC a yau babu inda za ka shiga lungu da saƙo, sai ma dai inda za ka samu wasu suna kokawa akan cewa su ne za su zama makarin waɗannan akwatunan. Akwai furici iri-iri da za ka dinga ji a kafofin sada zumunta, ka ji wannan ya ce an daina APC, wannan ya ce ai ba wanda yake jam'iyyar. Amma idan Allah ya ba mu rai da lafiya, idan lokaci ya zo, za a gani, za a yi zube ban ƙwarya, al'umma za ta fito, za a yi alƙalanci, kuma muna da yaƙini jam'iyyar APC za ta yi nasara.
To baka gani kamar shi zaɓen local government na cikin Abuja, AMAC kenan ko?
Duka guda shida ne, ƙananan hukumomi shida ne, da AMAC da guda biyar.
Da guda biyar.
Na'am.
Baka ganin kamar wa'annan ba su ɗauke su da muhimmanci ba ne, shi yasa wasu na ganin kamar ba a nan dawar take ba, shi yasa ba a sha wahalar nemo agent ba?
To dama ai shi tsari na siyasa duka wannan abin da kika faɗa yana daga cikin ilimin da mutum yake samu. Idan kai kana ganin kamar kujerar kansila ba wani abu bace, wani shi yanda kake kallon kujerar mataimakin shugaban ƙasa ko minista, shi haka yake kallonta. Kuma dole sai ka yi masa wannan girmamawar tunda mabiyinka ne. Sai ka nuna masa cewa wannan buƙatar tasa tana da matuƙar muhimmanci a wajenka. Shi yasa jam'iyyar APC ba za ta yi wasa da kujera wai dan watakila ƙanƙanuwar kujera ce. Mu ba wata ƙanƙanuwar kujera a wurinmu. Idan za a nemi kujerar kansila a birnin tarayya, za mu tsaya bilhaƙi a nema. Idan za a nemi kujerar shugaban ƙaramar hukuma a Bwari ko a Gwagwalada ko a Kwali, za mu je bilhaƙi mu tsaya mu jajirce domin ganin cewa mabiyanmu a waɗannan lungunan sun samu wanda zai jagorance su. Saboda me? Idan an tashi shiga wannan zaɓen na dugari, ba sai ka tashi kana neman wane ne zai mana jagoranci a ɓangare kaza ba. Dama kun riga kun rufa masa baya, ya shiga zaɓe ya yi nasara. To don haka shi ma Ranar biyan biki ce, sai ya tsaya shi ma ya tabbatar kun yi nasara. Wannan shine aikin, ba wani abu ba.
Kana ganin kamar ya cancanta wannan gwamnatin ta dawo?
Tabbas, babu wani, ni ban ga wani naƙasu ko wata gazawa da ta bayyana da za ta nuna cewa wai akwai ma wata muhawara akan wai ko a kuma zaɓar gwamnatin nan ko ka a kuma zaɓar ta ba.
Baka ganin kamar idan aka yi Kwankwaso, Peter Obi za su iya kayar da shi?
Ba na tunanin akwai wata jam'iyya da ta shirya shiga zaɓe a kakar zaɓe ta 2027. Sannan ba na tunanin akwai wasu 'yan takara, kowane irin gami ne na wasu 'yan takara, da zai iya kawo ƙarshen gwamnatin Bola Ahmed Tinubu wai domin tunanin a al'umma tana ƙaunarsu ko al'umma za ta bi su. Idan kina maganar Peter Obi, ai akwai tarihinsa, ya taɓa yin gwamna a jihar Anambra, a yanki na kudu maso gabashin Najeriya. Babu wani abu yau da za ka ɗauko ka ce wai ga dalili da yasa za a yi masa wata rakiya ko a dafa masa ya ɗauki wannan aiki mai nauyi irin na shugabancin ƙasa mai al'umma iri-iri daban-daban irin Najeriya. Idan aka bibiyi tarihin Injiniya Rabiu Kwankwaso, za a ga cewa akwai abubuwa da ya yi masu kyau a lokacin da ya yi gwamna a jihar Kano. Yana da wato shaida da tambari iri-iri wanda yake da kyau, amma zai wahala ka iya wato ƙetare wani mataki idan ana magana Injiniya Rabiu Kwankwaso. Za ka samu al'umma kamar yadda na bayani a baya wadda za ta bi shi, amma dai wannan al'ummar tsakani da Allah ba za ta wuce al'ummar irin yuyar da take raka shi taro ko irin yuyar da take masa maraba ko take wato yawo da hotunansa ko wani abu makamancin wannan a social media. Duk tsawon wuya ba zai wuce kai ba ko? To ina kyautata zaton iya matakin da aka san shi a kai na cewa yana jagorancin siyasa a jihar Kano, wadda yanzu ita kanta Kanan ya bayyana cewa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf shi ma ya jawo masa wani babban tasgaro a nan. To ina kyautata zaton gaskiya babu wani shiri dai da zai tasiri a halin yanzu wanda zaka ce wai zai kawo ƙarshen gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Babu ma wanda aka ƙware daga ɓangaren jam'iyyar APC, musamman ɓangaren Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, babu wanda ake da ƙwarewa ma wajen kawo ƙarshen takararsa ko muradinsa na zama shugaban ƙasa kamar shi Wazirin Adamawa. Kuma bana tunanin akwai wani bayani da zai zo da shi da zai sha bamban da duka tsarukan da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake aiwatarwa. To don haka idan akwai kamanceceniya, kana so a yi a shigo da 'yan kasuwa, an shigo da 'yan kasuwa. Kana so a yi garan bawul akan tafi da matatan man fetur, an yi. Kana so a yi bawa 'yan kasuwa dama su yi matatan man fetur, an yi. Kana so a sami yanda za a yi naira ta nemo wa kanta wato matsayinta a kasuwar fafata da sauran kuɗaɗe na sauran ƙasashe, an yi. Duk wani abu da Wazirin Adamawa yake ɗauke da shi a muradansa da tunaninsa na yanda za a kawo ci gaba a ƙasar nan, an riga an aiwatar da shi ƙarƙashin jagorancin gwamnatin nan. A wannan yana daga cikin irin abubuwan da idan ka ce yanzu zaka dawo da tallafin man fetur, yana daga cikin irin abubuwan da 'yan siyasa suke yi wani lokaci domin karkato da hankalin al'umma. Amma dukkanin mai hankali ya san cewa akwai abubuwan da ba za su yiwu ba, ai an riga an wuce wannan maganar. Yanzu idan aka zo ana zancen abin da ya gabata na su tallafin man fetur da sauransu, ai an riga an wuce wannan zancen. Sai dai ka zo da wasu dabaru waɗanda suka wuce wannan matakin, amma ba dai zancen wai ka ce za ka dawo da tallafin man fetur ba.
Malam Umar, a zaɓen da ya gabata, mai girma shugaban ƙasa an ce ya ci ne da kaso 30. 70 da aka raba shi tsakanin Peter Obi, Kwankwaso da Atiku. Yanzu kuma ga su su uku a wuri ɗaya. Ba ka ganin kamar wannan 70 ɗin zai zo ku tashi da 30 kawai?
Magana ta farko ita ce, za ma su kai ga wannan lokacin suna taron? Sannan da Atiku da Kwankwaso da Obi, idan ka haɗa su, kana tunanin cewa duka mabiyan Atiku za su bi duk wanda Atiku ya ce su bi, ko su Atikun ne suke bi? Duka mabiyan Obi za su bi wanda Obi ya ce su bi, ko Obin suke bi? Duka mabiyan Kwankwaso za su bi wanda Kwankwaso ya ce su bi, ko Kwankwason ne suke bi? Da dama mafi yawan lokuta idan kika duba za ki ga cewa ba su da wato ƙarfin juya akalar waɗannan mabiyan nasu, domin mabiyan nasu sun zaɓi su bi su ne bisa raɗin kansu. Ba wai akwai wani abu ba ne da ya sanya sai su ce to daga yau mun ɗibi curin mabiyan nan mun mai da su waje kaza. Ba haka su tsarin dukkansu, ba haka tsarin siyasar su yake ba. To don haka ba na tunanin ma wannan abin haka yake. Sannan abu na biyu, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu wannan curin ƙuri'un ne kafin ya zama shugaban ƙasa. Yanzu da ya zama shugaban ƙasa, akwai alherai da dama da suka faru. Misali, daga ɓangarori daban-daban a ƙasar nan akwai mayaƙa da za su shiga gaba su yi masa yaƙi domin tabbatarwa cewa ya kai ga nasara. Domin me? Wataƙila kafin ya zo ba su tabbatar ko gwamnatin za a dama da su ba, ba su tabbatar ko akwai wasu ayyuka da za su shigo zuwa yankunansu ba. To amma yanzu sun ga an zo ana yin gwamnatin, an zo ana yin ayyukan, ana aiwatar da aiki da ya shigo ya ratsa ta cikin yankunansu. To sun zo za su ce lallai yanzu kuma za su yi iyayensu. To don haka ba kuma ka tunanin wai iya adadin ƙuri'un da ya samu a zaɓen 2023 wai shine adadin da zai samu a 2027. Ba na zaton haka. Ina zaton za a samu ƙari mai yawan gaske akan wannan ƙuri'a miliyan 8 da ɗoriya da shugaban ƙasa ya samu a zaɓen 2023.
A abin da ya bayyana ko abin da yake yawo, duk gwamnonin Najeriya banda Seyi Makinde, dukkansu wa Bola Ahmed Tinubu suke aiki. Wannan yana nufin cewa garurukan nan duka za su yi yaƙi ne domin su ga cewa sun kawo ma APC ƙuri'u. Amma ba ka ganin kamar kan talaka ya waye, wannan karan taliya ba za ta yi zaɓe ba?
To, lokaci da yawa akan ce wai taliya ce ta sa aka yi zaɓe ko abin da ake bayarwa a gaban akwati. Akwai 'yan siyasa da suke zuwa su kasa su tsare a gaban akwati suna lasawa al'umma wani abu wai domin su zaɓi jam'iyyunsu.
Kana so ka ce ba a hakan kenan?
A'a, akwai inda nake tafiya. Shi tsari na siyasa, mutane ya kamata su fahimta tun daga farko sai fa an gina mu'amala. Yanzu idan ka tashi ka tafi wata rumfar zaɓe wadda ba a san ka ba, ba a taɓa ganin ka ba, ai baka isa ma ka yi isanin ba. Amma idan ka gina mu'amala da mutane, ai ba ma gaban akwatin zaɓe za a zo ana cewa in kaza zaɓuwa na ba. Ai ba haka ake yi ba. Wato da yawa, mafi yawan lokuta, al'umma tana tafiya ne akan furici da mutane suke yi gama gari, kawai sai a ce ai 10,000 ake bayarwa a zaɓi jam'iyya kaza. Amma ba haka abin yake ba. Shi wanda yake aikin neman mutane su yi zaɓe, misali a America, idan ya ga yanayi na damuna ya zo, sai ya siyo lema, sai ya dinga zagayawa yana raba wa mutane, yana cewa ranar zaɓe in kun fito ga lema nan, ku je ku zaɓi jam'iyya kaza. Wani zai je watakila a ƙasar Ingila, zai je ya siyo irin tikitin jirgin ƙasa, sai ya dinga yawo yana cewa mutane da Allah ga wannan, idan kun abun nan ga wani tikiti za ka iya amfani da shi a wuri kaza ko za ka iya amfani da shi akan abu kaza, amma mu 'yan jam'iyya kaza ne, muna buƙatar ka zaɓe mu. Wannan tsari ne na bibiyar al'umma, ba wai tsari ne na sayan ƙuri'a ba. Amma abin da aka hana shi ne ka je gaban akwatu a yi ciniki da kai, ka cire ko taliya ko atamfa ko kuɗi ka ce na unguwa kaza zaɓi jam'iyya kaza. Wannan shine karya doka.
Taliyar da za ta zaɓe kenan.
To, ba lallai taliya ba, amma kamar yadda na ce, za a bi, za a nemi al'umma, za a gina alaƙa da su. Wani sallama yake so a yi masa, wani kawai tuntuɓa yake buƙata, wani kuma so yake sai an bashi wani abu ya ajiye domin ya ringa tunawa da cewa ai an zo an gan shi. To wannan maganin mantuwa kenan.
Duk abubuwan da suke faruwa ga ɗan arewa, an kashe a nan, an sace a can, an yanka a can, baka ganin kamar sun gaji da wannan gwamnatin?
Amma idan aka koma aka bibiyi tarihi, za a ga cewa abubuwan nan abubuwa ne waɗanda tun daga wato wannan yankin namu na Sahel babu inda baya fama da wannan al'amari na cewa akwai makamai da suka shiga hannun waɗanda ba su dace ba. Sannan akwai ƙwayoyi da ake yin safararsu a waɗannan yankunan namu da suke ɗauke hankulan matasa, suke sanyawa matasa suna shiga irin wannan tsari na kashe-kashe, na wato sace-sace, ƙwace da sauransu.
To wannan abu ne wanda dole sai an yi haɗaka tsakanin ƙasashe, musamman irin in ka duba da ƙasashen da suke maƙotaka da arewacin Najeriya kamar Nijar da Chad da Kamaru da irin su Burkina Faso har ma zuwa Sudan, saboda al'amari ne wanda bai taƙaita ga arewacin Najeriya ba, a'a, ya wanzu ne, ya yi nisa. To don haka dole ne al'amari ne wanda sai an yi ƙawance, sai kuma an haɗu mu a cikin gida, sai mun kore duk wani tsari da nau'i na fataucin miyagun ƙwayoyi, sannan kuma sai mun kore duk wani nau'i na safaran makamai a cikin ƙasarmu. To idan muka yi wannan, daga nan kuma sai a shiga nemo yanda za a yi waɗanda suka riga suka shiga cikin al'amarin, ya za a dinga wato tare su, waɗanda za a iya kama a kama, waɗanda kuma za a gama da su a je a gama da su.
To jama'a, yau ma anan za mu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna. Sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ke ce da ku, Assalamu alaikum.